Kun ga mun shi yasa mu ko political parties ba mu yarda da su ba, ba ma shirka. Ba za ka taɓa jin wani salafi ya ce shi ɗan APC ne ko ɗan P. In fa salafin ne fa, bayan iddi'a'in ba, ɗan iddi'a'in sun ce suna da katin PDP, su ɗan na ƙwarai ne ma na PDP a Abuja. Eh, wannan duka ba su fahimci komai a salafiya ba wannan. Sai surutunta da baki, surutunta da baki. To amma wanda ya fahimci addini ya san wannan raba kan al'umma ne. Bature ba zai iya zuwa mana da wani tsari ya raba mu. Mu na manzon Allah ya ishe. Shi yasa mu ba ma shiga wannan. Duk wanda dai Allah ya ba mulki, da juyin mulki ya hau, da APC ya hau, da PDP ya hau, da ƙuri'a ya hau, da magudin zaɓe ya hau, to koma da me ya hau a ƙa'ida ta so idan ya daidaita a mulki kenan, babu da matsala da wannan wanda ya daidaita a mulki. Amma mu ma a yi da mu a wurin waɗannan abubuwan da zai yi ya hau, shi yasa mu muka ce Allah ba mai rabo. Eh, amma mu ba ma kutsa irin wannan, saboda ƙazantar shi ko masu yi sun san ƙazanta. Kuma duk mutumin da ya shiga ciki su kansu ba su girmama, balle a ce mai wa'azi ya shiga cikin wannan abin, su da kansu za su fito su ce ba Allah yake nufi ba, ba na gaskiya ba ne, saboda sun san me nufin Allah ba zai iya wannan abu. Saboda yadda ka san game haka ake, wani abu ne da ka ga gaskiya nan zaka ce a danne ta saboda za ta bata maka nufanka. To na Allah ina zai iya shiga wannan? Shi yasa Ahlus sunna salafiyun ba sa kutsa cikin wannan. Amma duk wanda Allah ya ba mulki su ba su da matsala, ma da musulmi ne. In kuma ba musulmi ba ne, fin ƙarfi ne kawai sai su bar ma Allah Allah. In musulmi ne kuma da zuciyarsu sun karɓa, in ba musulmi ba ne kuma su karɓa da zuci ba, fin ƙarfi ne kawai sai dai a sallama akan do. To ba shikenan ba, ka huta ka hutar, ka huta ka hutar.